Sai wani yake cewa, malam, menene hukuncin yin sallah azhar ga mace kafin a sako daga masallaci ranar Juma'a?
Ya halatta. Abinda ita mace babu juma'a a kanta, ma'ana ba wajibi bace a kanta. In ta je sallar juma'a kenan fa biha wa ni'mat, ta halarci juma'a ta sallar juma'a. In ba ta halarci juma'a ba, saboda ba wajibi ne a kanta, sai ta sallar azhar. Ita kuma azhar an san lokacin shigarta, da zarar lokacin shigar sallar yayi to shikenan, ba abin da zai hana ta ta sallar da ita ba juma'a take yi ba. Haka nan wanda bai samu zuwa juma'a ba, ko da juma'a tana wajibi a kansa, amma saboda rashin lafiya ko saboda larura ko tafiya ko wani abu bai samu juma'a ba, zai yi azhar. To shi ma ba dalilin da zai sa a ce ba zai yi azhar ba sai an sauko daga juma'a. Babu wannan dalilin. Saboda haka zai yi azhar din sun daman shi ma'azur ne, yana da uzuri. Ita ma kuma an sauke mata, ba a dora mata wannan ba. Saboda haka za ta yi sallar juma'a ta da zarar sallar azhar ɗinta, da zarar lokacin azhar ɗin ya shiga.
To ne yake cewa, malam, shin sahabbai suna musaba tsakaninsu bayan kowace sallar farilla irin yadda ake a yanzu?
Abinda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kwadaitar shine musulmi da musulmi in sun haɗu, to in kwana biyu ba mu haɗu ba, ko ya tafi gida ka tafi gida, ko wani abu da ya raba ku kuka haɗu kuka yi musafaha, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimaini yaltaqiyani fa yusafihu ahaduhuma al-akhar illa ghufira lahumma ma taqaddama min dhanbihima ko illa ghufira lahumma. Babu wani musulmi biyu da za su haɗu su gaisa da juna, Annabi ya ce sai an su gafarta musu kurakuransu. A hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Akwai haka nan hadisi shi ma cikin al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, nabi yana cewa ma min idza laqiya al-mu'minu al-mu'mina fa sallama alayhi thumma safahahu tahatta khatayahuma kama yatahatta waraqu ash-shajar. Idan mumini ya haɗu ɗan uwansa mumini suka gaisa, ya yi masa sallama, suka gaisa, suka yi musafaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kurakuransu, wato laifukansu, za su kakkaɓewa kamar yadda bishiya, wato ganyayyakin bishiya ke kakkaɓewa ya zube. To duka hada hadisai ire-iren wannan da suka zo cewa Nabi ya kwadaitar akan musulmi ya haɗu ɗan uwansa musulmi su gaisa, ko haɗe suka yi, sai wannan yayi nan, sai wannan yayi nan, sai bishiya ta raba su, suna iya su gaisa su yi musafaha. Duk wannan musulunci ya kwadaitar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan. Amma abin da ya shafi in an yi sallah an sallame, to in an yi sallah an sallame, sai kaga wani wanda ka jima baka gan shi ba ko abin nan, ka miƙa masa hannu ko gaisa, babu komai. Amma kai ya zama wani sunna ce daga cikin sunnonin sallah, wato wani abu ne wanda duk sanda aka yi sallah akwai buƙatar a yi wannan. Amma ba laifi don ka gamu da wani ko ka ga wani kusa da kai ko ka gaisa, wannan babu komai.